Don mu gano zahirin abun. Sai gwaggo ta ce hanya ɗaya ce. To shi dai Alhaji ba zai gani ba.
Hello malam.
To abin da za a yi shine ku je gidan su yarinya ku gani tana gidan ko ita ma ba ta nan.
Hello, malam. Malam.
Sai da kika ce haka ne tabbas gwaggo. Sai gwaggo ta ce to idan kun je ba ta nan sai ku fara zargin cewa ko kuma ko suna tare. Sai gidan kika ce ai insha Allah ma gwaggo in je an je za a same ta.
Ita ta ƙi zuwa ne.
Ba na buƙatar a ce ma suna tare. Kun gane?
To ni na san cewa dama auro da yayi, ni na suna da sanin haka ko ba da sani.
Sai gwaggo kika ce ina ai namiji in ya ce yana son wani abu kawai a ƙyale shi in ba haka ba zai janyo wa kansa. Sai Hajiya zai kika ce kenan komai ya faru ni ce gwaggo. Sai kika ce tabbas ai ba makawa, ai ba makawa ma wallahi. Sai ki kori gaba idan an gaishe. Gidan shi ne abin da za a yi.
To.
An gane kuma mun ba.
Zo ka gani nan da sakatare.
Yanzu kenan idan na fahimce ki abu biyu ne ya faru a lokaci ɗaya. Kuma shi Alhaji da baya nan yaya aka yi yaji har za ku zargin abu na jin cewa shi zai ɗauke ta? Sai Hajiya Zulai kika ce gaskiya ne gwaggo, haka ne, mu dai gani muke yana yawan fifita ta. Na haka kuke wancan zargin. Sai gwaggo ta ce to ni yanzu abin da zan ce da ke shine ba ki yi tunani ba, ko kina cikin yara ne kina magana su ko suna ce miki eh. Sai kika ce gaskiya ne, gaskiya kuma haka ne gwaggo, yanzu yaya kike so a yi? Kina da wani abu ne da ake faɗa wa gidan mu gano zahirin abu? Sai gwaggo ta ce hanya ɗaya ce, saboda shi dai Alhaji ba ganuwa zai ba. To abu.